أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, muna sanar da ku cewa kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin wannan shiri namu. Tare da ni akwai babban malaminmu da ke amsa mana tambayoyi cikin wannan shiri, Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama wanda ke cikin garin Bauchi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Barka Malam Usman.
Gafarta malam, wannan shiri shine shiri na 26 cikin wannan wata mai albarka. Tambayar mu ta farko, wani bawan Allah ke tambaya a kayan wai wane ne Ibnu Taymiyya, wai shin da gaske ba Yahude ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin.
Na'am.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Malam Usmanu.
Na'am.
Ibn Taymiyya shine Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani an-Numairi ad-Dimashqi al-Hanbali as-Salafi rahimahullahu ta'ala.
Na'am. Masha Allah.
Wani bajimin malami ne da aka taɓa yi
Na'am.
a yankin ƙasar Sham. Wasu malamai na cewa Balarabe ne, wasu ko suna cewa a'a, Baƙurde ne.
Na'am na'am.
Yankin da aka haife shi tana yana nan daura da ƙasar Toki, tsakanin Toki da ƙasar Siriya a yanzu.
Na'am.
Malami ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa baiwa.
Allahu akbar.
Baiwar da ta saka ko maƙiyansa sun yarda cewa haƙiƙa ɗan baiwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi jarumi, makaranci, kuma wanda yake shakundum a kowane fanni na ilimi.
Na'am.
Don aka ce Ibn Taimiyya idan yana magana a wani fanni kamar fannin hadisi, sai ka ce bai san komai ba sai wannan. In yana magana akan lugar Larabci, sai ka ɗauka cewa bai san komai ba sai wannan. In yana magana kuwa akan Alkur'ani da fiƙihu, sai ka ɗauka cewa kamar bai karanci komai ba sai wannan.
Allahu.
Saboda duk inda ya shiga sai ya zamto ficacce shakundum.
Mutafanninun ne.
Mutafannin.
Allah.
Hatta abin da shafi harkar comparative, wato kwatantawa tsakanin addinin Musulunci da Kiristanci da Yahudanci, wane ne ya fi zamtowa addinin gaskiya, gwani ne akan wannan.
Allahu akbar.
Littafi yake da shi sukutum kusan mujalladi 10 a yanzu da aka buga shi, sunansa Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih.
Allahu akbar.
Nagartaccen bayani a matsayin amsa ga wanda ya canja addinin da Annabi Isa zo da shi.
Allahu akbar.
Yana da littafi har a gurin da ba a buga littafi, ba a yin littafi a ciki. Ina nufi matsala ɗaya kamar cewa addini baya taɓa cin karo da hankali. Yana da littafi a gurin kusan mujalladi 11, Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli.
Naql.
Shine wanda sau da yawa yakan yi wasiƙa zuwa ga wasu idan sun masu tambaya, sai ƙarshe wannan wasiƙar ta rikide ta koma littafi.
Ta zama Allahu akbar.
Irin su Wasitiya, irin su Alhamawiyya da makamantansu.
Tadamuriya.
Malam, zance aka yi Ibn Taimiyya abu ne wanda ke mai faɗi.
Allahu.
Shirin namu gaba ɗaya ba zai iya isansa a yi magana a kan shi ba, amma dai ba gaskiya ba ne ba, shi ba bai hude ba ne ba.
Na'am na'am.
In ma ana tattaunawa ana cewa ko dai Balarabe ne ko kuma Alkurdi, ma'ana Bakurdi ne.
Na'am na'am.
Amma dai kan yaji Larabci.
Allahu akbar.
Kuma ya san addini tun yana yaransa, ɗan baiwa ne shi.
Allahu akbar.
Wato bayan kasancewarsa malami kuma jarumi, kuma har ya mutu bai taɓa yin aure ba saboda ya shagaltu da harkar ilimi.
Allah.
Za ki iya gane ko za ka iya gane girman iliminsa idan ka kalli almajiransa. Idan aka ce maka Imamu Zahabi almajirinsa ne.
To.
Ibnu Kathir almajirinsa ne.
Mai tafsirin Ibn Kasir.
Kwarai. Ibn Qayyim almajirinsa ne. Ibnu Daqiq al-Eid almajirinsa ne.
Kai.
Waɗannan kaɗai sun isa su gwada maka lalle malamin ba na wasa bane.
A malamin Gaske ne.
A fannin hadisi, Abul Hajjaj al-Mizzi A malaminsa ne. Duk kuma sun rayu a garin Dimashq.
Allahu akbar.
Huwa ayatu lillahi zahiratun huwa bainana wa ujubatu dahari, kamar yadda Imam Zamlakani ke cewa shi Ibn Taymiyya ayar Allah ne kawai a tsakanin mutane.
Allah.
Abin mamaki ne a irin zamanin da aka same shi a sami irinsa. Shi ne ake cewa kan tafsirin aya guda ɗaya yakan iya neman bayani daga littafi 1000 a kanta.
Kan aya ɗaya.
Kwarai. Wato bari baka misali ɗaya da zai gwada maka yadda duniyar ilimi ta sallama masa. Akwai wani ɗan Shi'a da aka taɓa yi a da, sunansa Ibn Mutahhir al-Hilli. Ya rubuta littafi mai suna Minhajul Karama. Littafi ne da yake ganin ya ƙure duniyar Ahlus Sunna, ya ba su amsa wacce ba za su iya maida masa amsar ba. Ya kuma ba su ƙalubale wai don tabbatar da cewa shi an ci gaskiya ne. A lokacin an yi ta yawo da littafin don neman mai ba shi amsa, har Allah ya sa Ibn Taimiyya ya ɗauki alƙalami da bayaro ya ba shi amsa.
Allahu akbar.
Littafin da saboda yadda ya zamto wato abin mamaki, har zuwa yanzu ba a sami wanda ya yi wa littafin su kutum raddi ba, shekara wajen 700 ko sama da haka. Hatta makiyansa wanda suke da saɓani da shi na aƙida, suke hamayya da shi, irin su Subuki, waƙe yayi yake cewa lallai Ibn Taimiyya wal Ibn Taimiyata raddun alaihi, da yake waƙa ke cewa: inna rawafida qaumun la khalaqa lahum min ajhali an-nas fi ilmin wa akdhabihi wan nasu fi ghunyatin ar-radd ifkihim li hujnati ar-rafd wa istiqbahi madhhabihi. Yace wal Ibn Taymiyata raddun alaihi wafa bi maqsad ar-radd wa istifa'i adrubihi. Yace Ibn Taymiyya yana da littafin da yayi na raddi wa Ibn Mutahhir al-Hilli wanda ya kai matuƙa da ƙayatarwa da ba da amsa duk inda ake buƙatar martani, martani ya kai matakin da ya rufe bakinsa. Sai dai kawai a cikin raddin ya haɗa hadda mu don ku ya sa amana a wasu, lakinnahu khallata al-haqq al-mubin bima yashubuhu kadrun fi safi mashrabihi. Wato na rasa da kaman wannan tambaya ta ina zan amsa.
Astaghfirullah.
Amma bari in faɗa maka.
Na'am.
Wato wata waƙa da Ibn Taymiyyah shi da kansa yake yi.
Yake.
Yake cewa: law lam takun li fil qulubi mahabatun lam takthuru al a'da'u fiyya wa taqdahu kallaythi lamma hiba khutta lahu az-zuba wa awat li haybatihi al-kilab an-nubahu yarmunani shadar al-uyun li'annani ghallastu fi talab al-ula wa tasabbahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yace ba dan tsorata da aka yi da ni ba, da bayan da za a ce ina da adadin abokan hamayya haka.
Ƙwarai. Kamar haka, ƙwarai kuwa.
Ka san mutum yana so a san shi, sai ya samu isasshe ya ficacce, sai ya ce shi ne abokin rigimarsa.
Sai taɓa, ƙwarai kuwa.
Tsammanin sa wai za a ce shi ɗin sa'an wancan ne.
Ya kai. Ƙwarai sosai.
Alhali duniya kuma tana kallon masa kallon mahasadi.
Ƙwarai kuwa.
Wato ya sha fama da malaman zamaninsa, musamman malam fada.
Allahu.
An har haɗe masa baki ba sau ɗaya ba, aka yi masa ƙarairayi cewa ya ce alhali bai ce ba.
Allahu.
Daga ciki an zarge shi wai baya son manzon Allah.
Allah.
Wai ma har an zarge shi da cewa ya hana a ziyarci manzon Allah.
Kai.
Eh, in an je Madina, saboda tsabar ƙin manzon Allah.
Abun nasu abun nasu Tsohon abu ne ashe.
Kwarai.
Inna
Malam Usmanu, ka san kamar yadda malami na ya faɗa mini kwanan nan, na kuma duba na gani inda aka tada irin waɗannan zantukan da ake ta yi, sai Malam Sani ya ce mini, na da Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ke ce min, ai irin wannan abin da ya faru a yanzu, a tuhumci na cewa bai yi ladabi wa manzon Allah ba kawai dan a kada shi. Ya ce an yi wa Ibn Taimiyya ta hanyar amfani da wani malamin Shamsuddin Zawawi a ƙasar Misra, akan cewa wai an ce Ibn Taimiyya ba a tuhuma su da ƙin manzon Allah, amma ba shi da ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Wanda wasu daga cikin alƙalan suka ce a'a, su ba su fahimci haka ba. Amma dai wannan malami haka ya wato ƙaiƙashe ƙasa saboda kusancinsa ga sarki, haka aka yanke shawara, ƙarshe dai aka jefa Ibn Taimiyya a cikin kurkuku.
Prison. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wato na faɗa abin ne a taƙaice a taƙaice saboda kar zancen ya koma akan Ibn Taimiyya. Amma dai wani bajimin malami ne da aka yi wanda malaman mu suke ce mana.
Wato idan kana ka je laburare, duk inda ka ga littafi akwai Ibn Taymiyya, ka ɗauka ka siya, saboda cikin su zaka sami wato ilimuka masu yawa. Amma duk da irin yanda ya yi fama da gaba da hamayya daga gurin malaman zamaninsa, amma kuma in yana yi wa mutum raddi, kai ka ɗauka cewa mutum ne yake yi wa budurwarsa ko matarsa da ya fi so a raddi. Yana maka raddi, yana baka uzuri, yana maka raddi, yana girmama ka, yana maka raddi, yana wato za ka iya gane manufarsa kawai shine
To gurin da dai ka yi na gwada ka, ya gwada ka, ba zai ya ma insafi.
Ba ma haka ba, idan ka ɓata ma sai ya ce mai yiwa baka san wannan abin bata bane.
Ya ma insafi.
Eh, don Ibn Taymiyya ne in zai maka raddi, bid'ar ma sai ya gwada maka ya fi ka saninta.
Allahu akbar.
Sa'an nan kuma ya ba da amsa akan wannan abu. Saboda haka, duk da haka Ibn Taymiyya ba annabi ba ne ba, ba sahabi ba ne ba, ba tabi'i ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya. Gaskiya ne.
Namiji ne daga cikin mazajen da aka yi a tarihin duniya managarta masu ilimi.
Allahu Gaskiya ne.
So kuma yana da kurakurai kamar da yake da daidai masu tarin yawa. Dan mu ba ma tsarkake wani a ce wane wai shi kamar annabi ne, duk abin da ya faɗa daidai ne, balle ma mu yi ƙoƙarin wato kalato masa wasu karamomin ƙarya.
Gaskiya ne.
Mu muna tsayawa da inda Allah ya tsayar da mu da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da mu. Addini muke yi irin wanda ke da dalili daga taskar musulunci, ba ma karawa da san zuciyarmu ko a ganin mu ko wani abu ya ɗebe mu ka ga mu gwada wani ya wuce gona da iri da shi, ba a haka. Saboda haka Ibn Taymiyya dai ba bai Yahudi ba ne ba. Mu je tambaya ta gaba.
Malamin tambaya na gaba kuma wata baiwan Allah ne take ce, malam, mazajen mu manyan mutane ne, amma ba sa barin mu mu je neman ilimi na addini saboda tsaro. Malam, don Allah a ja hankalinsu, don Allah a ja hankalinsu akan haka.
Neman ilimin addini dai tilas ne, wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi haka: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi wajibi ne, tilas ne, dole ne akan kowane musulmi. Dole ne kowa sai ya san Allah, dole ne kowa sai ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne kowa sai ya san wani abu na Alkur'ani, saboda ba a sallah sai da karatun Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Wanda kuwa sallah bai karanta Alkur'ani ba, bai karanta Fatiha ba, sallar sa ɓatacciya ce.
Bai sallah. Allahu akbar.
Saboda haka, baiwar Allah, da ke da mijinki ba dalili ne gare ku cewa ku manyan mutane ba ne. Ba za ku wannan ba zai zamto muku dalili a gurin Allah na dalilin kasa yin ilimi ba, kasa sanin Allah ba.
Haka ne.
Idan aka ce jahili amma hangar musulunci, ko da kin zamto ko kun zamto farfesoshi a boko ko a ilimin duniya, in ba ku san Allah ba, in aka ce jahilai a musulunci da ku ake.
Allahu akbar.
Saboda haka abu ne wanda yake ba na wasa ba. Girman ku da shekarun ku ba dalili ne da zai hana ku yin karatun addini ba. In gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hane ga bidar ilmu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman su suka san Allah, suka san manzon Allah, suka yi ilimi, suka haddace Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Cikin su akwai manyan mutane isassu tun a zamanin jahiliya irin su Abubakar. Akwai mawadata a cikin su irin su Uthman bin Affan. Akwai yan gata, ƴaƴan manya irin su Mus'ab bin Umair.
Haka ne.
Saboda haka, baiwar Allah, duk darajar mijinki da ke din ba za ku kawo mu farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu Gaskiya.
Balle farcen Sayyidina Abubakar ko farcen Sayyidina Abubakar kai ba za ku kama ba.
Gaskiya ne.
Saboda rana ba ta fito balle ta faɗi bayan annabawa da manzanni, ba wanda ya fi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu.
Babu. Allahu akbar.
Saboda haka zamto ta da wajibi ku nemi ilimi. Idan kuka ce saboda isar ku, mun yadda cewa Allah ne ya yi mutane daban-daban, saboda wasu manyan mutane, wasu ƙananan mutane, wasu mawadata, wasu marasa shi, wasu masu mulki, wasu talakawa. To amma ai kowa zai sami irin makarantarsa.
Kuma gaskiya ne.
Da kika ce mijinki isasshe ne, to in isassa ta kai isa da gaske, mai zai hana ya samar da makaranta wa ire-iren ku?
Isasshiya.
Isasshiya ba a ce ba a hana ba, sai ku irin taku.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Dama ai rayuwa ba dole ne zamto cewa du a zamto iri da ake yi ba.
Ɗaya ba zai ba.
A kowane ko gida ma da bambanci, gidanki da gidan mutane. Dan Allah ya sa naki ya fi mutane, ba laifi kika yi ba. Motar ki da sauran mutane, dan ya zamto cewa kina da rantsatsiya, sauran mutane suna da jigari jigari, in halal ne kika samu wannan abin da shi, ba laifi ba ne ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mun muka raba Rayuwar gaba ɗaya da wadatar da arzikin da yadda za a zamto, muka sa wasu suna sama da wasu.
Haka ne.
Da ya takhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, wasu kuma dan su ɗauki wasu a matsayin leburori. Amma baiwar Allah, duk abin da aka baki banza ne in ba a baki addini ba.
Allahu akbar.
Dan ba alamar Allah na san ki ba ne ba. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Mai fitsari a tsaye, Allah sai ba shi duniya. Limamin masallaci kuma sai Allah ya hana shi.
Allahu akbar.
Amma in Allah bai baki addini ba, bai baku ilimin addini ba, to alamar Allah baya son ku ne.
Allahu akbar.
Ba ni na faɗa wa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ke nufin sa da alheri, sai ya bashi ilimin addinin musulunci, ya bashi fahimtar addinin musulunci. Baiwar Allah, kin san falalar da ke cikin neman ilimi kuwa? Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yatlub. Mala'iku kan shimfiɗa fuka-fukansu wa masu neman ilimi su hau su zauna saboda yadda da amincewa da suka yi Da abin da suke nema.
abin da suke nema. Allahu akbar.
Kin san cewa duk wanda bai da ilimi, ko da yana riya cewa ya san Allah, bai san Allah ba. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahidallah, Allah ya shaida, Allah ya tabbatar cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Shi da wa? Wal mala'ikatu, da mala'iku.
Kuma sun shaida.
Wa ulul ilm, da masu ilimi.
Allahu akbar.
Ilimi wanda ke sa kare ya samu daraja. Baiwar Allah, ba kya gani cewa aka yi fa idan kare ya yi lallagi a ƙwaryar ɗaya daga cikin mu, kada mu yi amfani da wannan ƙwaryar sai mun wanke ta sau takwas, a wata waya sau bakwai, ula hunna aw ukhrahunna biturab. Ta farko ko ɗaya daga cikin wanke-wanken ya zamto cewa sai an wato wanke, an dirje ta Da ƙasa, saboda najasa da muni irin na kare.
ƙasa. Kare.
Amma kare da ya ilimi sai ya samu daraja. Wa yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lahum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarih tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wa dhkuru isma Allah alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Kare da aka koya masa farauta, saboda yanzu shi malami ne, ya samu falalar ilimi, sai aka ce in ya kamo naman daji ba sai an yanyane bakin gurin ba, cewa aka yi ci.
Na'am. Ci nama.
Marar ilimi dattijo ne irin na biri mai dan kwale kulin kuli fit abu dunkule kalau na kale ƙalubale. Yawa na yi ribas ne wa waƙar.
Gaskiya ne.
Ka san idan aka ce mutum dattijan biri, an zage shi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kai da ce mutumin karkara ne.
Maɓannaci, maɓannaci.
In biri zai in garken biri za su yi barna a gona, ai shi babban su maimakon shi zai kwabe su ya hana su, shi ke jagoranta su, ya hau ya leko.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ya shiga tukunna, ya leƙo komi tukuna.
In an ba mai gona sai ya jagoranci su, yana kaɗa bindi su biyo shi a je ya barna wa mai gona. To duk wanda ya zamto bai da ilimin addini, wallahi sai ya zamto mabarnaci.
Astaghfirullah.
Ya za ku san Allah? Ya za ku san manzon Allah? Saboda haka baiwar Allah, ki rabu da wannan harkar maganar girma. Ko ki matar shugaban kasa ce, ki samar da makaranta a cikin fabila. Ko ki matar minista ce, ko ki matar wane ne a cikin manyan mutane, kai ba ke ba shi mijin naki ma dolan waji dolan sa ne ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Sallallahu alaihi
Musamman a wannan zamani ga hanyoyi ma daban-daban, ko ta hanyoyi irin na technology yadda zai iya sadar da ke da malamai.
Allah ya masu tili. Sosai.
Saboda haka yi amfani da wadatar da Allah ya baki, ki wa kanki gata, ko nawa ne ki kashe, ki nemi ilimi.
Gaskiya ne.
Wani gwamna da aka yi a nan Bauchi yana da wani take da slogan da ke cewa, "If knowledge is expensive, try ignorance."
Allahu akbar.
Na'am, malam.
Gaskiya ne.
Na'am.
Malam, tambaya daga gaba ke tambaya wa malam, yaro dan shekara 11 zai iya jagorantar sallan tarawihi ga manya?
Kwarai kuwa, in ya fi kowa karatun Alkur'ani a cikin manyan ba.
Na'am.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ce ma wasu mutane, ya ummu nasu aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi kowa iya karatun Alkur'ani shi zai yi wa mutane limanci. Da suka duba a cikin jama'ar su, sai suka ga ba wanda ya fi su yawan Alkur'ani in ba wani yaro ɗan ƙarami ba. Dole suka bi umarnin manzon Allah, suka ɗola shi limancin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zamto cewa liman ba shi da cikakken riga, tunda ka san Riga da ganta nan da muke ganin ba komai bace ba, har muke caccanjawa yau ta yau daban, ta gobe daban.
Na'am.
Malam Usmanu, a zamanin da babbar aba ce.
Allah.
A zamanin su manzon Allah ba mai riga a garin Madina sai wani da wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa aka ce ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis.
Allah.
A cikin dangin tufafi babu tufar da manzon Allah ke so kamar riga, saboda rigar sai wani da wani. Da can tufar su kwarjalle ne da kuma wato gwadon da suke ɗaurawa suke yafawa.
Ne. Allahu akbar.
Saboda rayuwar da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi rayuwa ce da ta yi kama da rayuwar mutanen karkara, rayuwar rashi, rayuwa mai sauƙi, rayuwar da babu a cikinta. Saboda haka sai zanto limamin su dan rigarsa ba ta rufe masa katararsa ko ƙugunsa. Sai da wata mata ta ce bai zai hana a ce limamin mu masa kaya da zai rufe masa jikinsa?
Gaskiya.
Ta siyo wani abu ta bawa limamin.
Allahu akbar.
Ka san mata suna da kulawa.
Zan da kula. Lallai ta lura da shi.
Ko a cikin almajiranka, idan Allah ya baka almajira ta gari, za ta fi kulawa da kai sama da shi yasa ake cewa wai da ka haifi gwamna kwanda ka haifi matar Matar gwamna, eh, ƙwarai.
Matarsa. Astaghfirullah.
Allah ya kara musu albarka.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya daga kuma yana tambaya ne a kayan wai matar da bata jinin haila, ya ta kabarta yake?
To dama wa ya ce masa ana lissafin takaba ne da jinin haila? Ai takaba ana lissafi ne wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Walladhina yatawaffawna wa yadharuna azwajahum wa yatarabbasna bi anfusihinna ko arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10.
Arba'ata ashhurin wa
Wanda aka saka ce take lissafi da jinin haila, amma wacce mijinta ya mutu ta ta lissafi ne da kwanaki, wata 4 da kwana 10. Na'am.
Shi wannan zama ne kawai shine abin da ke.
Eh, na malam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana ce wanda ya zubar da ciki, matsayinsa kamar mutumin da ya kisan kai ne?
To, zubar da cikin a wani lokaci?
To.
Zubar da ciki in dai gabanin ciki ya yi kwana 40 ne.
Na'am, ya zama.
Satin farko, sati na biyu, sati na uku, sa zuwa sati na shida.
Na'am.
Wanda shine ke bada wajen kwana 40 kenan. To idan wata abu na ciki na wannan gurin, malamai sun nasanta cewa ya halatta a zubar da shi.
Ok, yana labar.
Wasu suke cewa ko da ba larura, mazhabar Hanafiya.
Na'am.
A ko da ba larura ya halatta a zubar da shi, domin wannan lokacin ba halitta ba ne, ba wani ne suna.
Mani ne, na'am.
In misali ya zube daga wani lokacin, ba za ta da shi ranar gobe kiyama ba. Za a tada mutum ranar gobe kiyama ne idan mutum ya kai matakin a ce an hura masa rai. Sau da haka duk da yake cewa wasu daga shi malamai suka ce bai halatta ba.
Na'am.
Bai halatta ba sai da uzuri, uzuri wanda yake amintacce.
Na'am.
Amma duk da ce sun ce bai halatta ba, amma in sun ce idan mutum ya zubar ba za a masa hukunci ya kashe dan adam ba. Amma idan ya kai matakin da an cika halittarsa, kwana 120 kenan.
An cika halitta. Na'am.
To a irin wannan yanayi, shi in mutum ya kashe, Ya yi kisan kai.
Ya kisan kai ne.
Eh, tunda ya zama dan halitta.
Ya zama mutum ƙwarai kuwa sosai.
Thumma su duk da yake cewa wasu na cewa har da haka bai kai matakin a ce ya yi kisan kai ba, saboda me? Ai bai fito ba.
Ya fito ba.
Ba za a ƙirga shi da matsayin masu rai ba, amma dai bai bayan Allah kashe rai, wacce ta fito da wacce bata fito ba, duka ba abu ne mai kyau ba. Allah shi Alkur'ani ya soki wasu masu kashe yaransu saboda talauci ko hana ɗaukan ciki saboda talauci. Allah ya kira wannan abin da suna shi ma kisa ne.
Haka ne.
Saboda haka zubar da ciki dai, kun sani ko da a likitanci abu ne wanda yake mai hatsari.
Gaskiya ne.
Kuma likitoci hatta na zamani ba sa goyon baya, ba sa ƙarfafa mutane akan cewa su yi haka. Duk yanda yake da sauƙi ko hanyar da ake cewa tana da sauƙi, akwai garari a ciki, zai iya haifar da cutarwa ga ita uwar Ita mai ciki ma.
Ita mai ciki. Gaskiya ne.
Kuma dai ban sani ba abin da ya kamata a yi farin ciki da shi har ake albishir in an same shi, me zai kai mutum kuma zuwa ga Ya zubar da shi.
Ya zubar da shi?
Sai dai in akwai larura amintacciya wacce ake tsoron cutarwa wa uwar yarinya ko uwar yaron.
Tare da shawarar likita.
Tare da shawarar likita.
Masha Allah.
Dole wannan gurin masani a wannan abin da zai ba da fatawa shine likita.
Masha Allah.
Shine fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Gaskiya ne.
Shine masani a nan gurin, kuma fatawarsa akan ta ne malami zai gina.
Zai sa bakinsa.
Gabanin ya ce ya halatta ko kuma bai halatta ba.
Masha Allah.
A taƙaice dai, kashe ko zubar da ciki gabanin kwana 40 ya cika bai da tsanani a mahanga ta musulunci kamar bayan kwana 40.
Ya cika, na'am.
Yana ƙara girma, yana ƙara tsananta.
Yana ƙara haramci.
Amma in ya kai matakin cewa an samu rai, to nan kuma wasu na kallon abun a matsayin kashe rai.
Ya samu rai. Kai ne, subhanallah.
Wallahu ta'ala.
Subhanallah. Masu kalamar sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin shirin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani shirin, a madadin kamfanin Holanda da take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shirin, Dr. Ibrahim Adam Disin, Liman masallacin Masjidin Rahama, wanda ya amsa mana tambayoyi, ne Usman Ibrahim Gokaru nake ci da ku assalamu alaikum.